Maganar sirrin gidajen aurensu suke faɗa. Su ma maza in sun haɗa haka. To wannan ba musulunci ba ne, musulunci bai yarda da wannan ba. Shi musulunci abin da ya yarda da shi shine hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan ku tufafin ku ne ko kuma tufafin su ne. Me tufafi yake nufi? Na farko, tufafi ana son ya daidai da kai. Shi yasa yadin da ka siya ka kai wa tela ya auna ka ya ɗinka maka yana da bambanci da ɗinkin kasuwa. Kaga alƙaddu, daidaituwa da kai, sai an duba da an lura da wannan. A tufafi akwai wannan. Sannan a tufa akwai rufe tsiraici. Shi zai rufe tsiraicinta ta rufe nasa. Kuma a yi maganar da ake cewa dauɗar gora a ciki ake shanye ta. Sannan na uku, shi tufafi ana yin, wato ana kare jiki daga yanayin da ake ciki. In ana sanyi za ka saka don ya kare baka ɗumi. Sannan tufafi ana yin kwalliya da shi a yi ado. Sannan tufafi ana sa shi a yi kwarjini. To da haka wannan biyar ɗin shi mace take wa mijinta, wannan biyar ɗin miji yake wa matarsa. Amma su shiga kafar yaɗa labarai suna bayanin abubuwa filla-filla na rashin daɗi, to suna ƙoƙarin yaɗa alfasha cikin al'umma da kuma raba mutane da ɗabi'u kyawawa. Ba a son irin wannan su dinga fita. Malamin makaranta wanda ya san menene education, ba a yadda a faɗi wani abu ma mara daɗi da yake fita cikin al'umma domin talla ne. Wanda bai san da shi ba zai sani, za a yi ta buɗawa. To da haka wannan al'adar ba ta da kyau. Musulunci baya buƙatar wannan. Ko wani ne ba miji da mata ba, ai sai amfani da man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wanda ya sitirta musulmi, Allah zai sitirta shi duniya da lahira. Amma wancan abin da ake ba shi da kyau, lalata al'umma ne, kuma ana zaune da wanda ba musulmi ba. Suna jin wannan zai zama makami da za a dinga musulmi gori da shi. Sannan kuma wanda yake so ya shiga addinin za a iya tare shi, sai an ka shiga ma ga wanda za a gamu da shi. To da haka sai mun yi hattara. Da su malamai da suke sauraron wannan kuma ya labarai, na haɗa su da girman Allah, su raba mata da irin wannan su kwaɓe su. ‘Yan jaridu da suke buɗe shirye-shirye akan wannan, su dubi Allah su daina. Saboda in dai wannan al'umma ce ta annabi sai wadda ya batta amana hannun Allah, to fa mutum da wuya ya kare lafiya ne al'ummar wani yana ganin ba komai, zai gamu da matsala gaba a rayuwa. To Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Himma TV.